Da sunan Allah zan fara, da sunan Allah zan gama insha Allah. Wannan labari, labari ne da ya zo da wani irin abu na daban. In kin ji wannan labari ya yi daidai da rayuwarki ‘yar uwa, to arashi ne kawai aka samu, domin wannan labarin ƙirƙirarren labari ne. Farkon labarin namu ya fara kamar haka. Salma ya ce ga Malam Hadi mai walda da faci. Malam Hadi sana'arsa kenan walda da faci. Suna zaune a garin Kaduna a cikin wata unguwa da ake kira Hayin Rigasa. Malam Hadi mutum ne mai taƙawa da tsoron Allah, domin talaucin shi bai rufe masa ido ba. Duk da talaucin shi yana godiya ga Allah a kowane lokaci, yana nan yana abin da ya kamata, domin a kowane rana wani lokaci ma abin da za su ci gagaransu yake yi. Matar shi guda ɗaya ne, ‘ya'yan shi biyu. Rakiya sunan matar tashi kenan, wadda ‘ya'yan suke kiranta da Umma, sai kuma Sahabi wadda shine babban ɗansa, sai kuma Salma wacce ta zamo ‘yar auta, saboda daga ita Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Salma yarinya ce ‘yar kimanin shekara 16, ta kammala makarantar secondary school ɗinta da ƙyar saboda iyayenta ba su da ƙarfi, amma suna da zuciyar neman na kansu. Tun tasowar Salma yarinya ce da ta taso ta ɗauki ɗabi'ar ƙarya ta sa a ranta na nuna ita ɗin wata ce. Tana da rawan kai da tsiwa da rashin kunya, ba ta da kunya ko kaɗan, ba ta da burin da ya wuce a ce ta ga kanta a jami'a tana karatu, uwa uba kuma ta ga ta zama 'yar bautar ƙasa. Wannan shine fata da kuma burin Salma a rayuwarta. Haka zalika kuma shine sunan littafinmu na yau, 'Yar Bautar Ƙasa, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu aiki daga Zara Muhammad Mahmud. Ni mai nishaɗantar da ku nake cewa a yi sauraro lafiya a cikin littafinmu na yau mai taken 'Yar Bautar Ƙasa. Da ƙyar da siɗin goshi ta samu ta yi registration nata, ta rubuta JAMB ɗinta. Allah ya taimake ta ta ce inda ta samu admission a Zaria, wato ABU. In kuka ga yadda Salma take murna da rawan kai, za ku ɗauka ta riga ta shiga ta gama ne. Duk wata kadara na iyayenta sai da suka mallaka, sai da suka sayar da shi suka biya mata kuɗin registration da komai. Murna a gun Salma ba a magana. Tun shigar Salma jami'a idanunta ya ƙara buɗewa fiye da misali, inda ta fahimci ba ƙaramin cutarwa ba ce ma da ta kasance 'yar talakawa a gare ta. Sam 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 wannan cutarwa ne. Sam kalarta ba kalar talauci ba ce, sabida haɗuwa da ta yi da gogaggun 'yan matan bariki da kuma 'ya'yan masu kuɗi. Salma duk wani abin da ake kira kyan sura babu abin da Allah bai bata ba, kyakkyawa ce, tana da kyau na bugawa a jarida, sai dai wani ikon Allah duk da kyan nan da take da shi sun bata da farin jinin samari ko kaɗan, domin kuwa ko saurayi bata taɓa yi ba, wadda ita a nata ganin talaucin da ta taso a ciki ne ya sa ma samari ba su kula ta. Hakan ne ya ƙara haddasa mata mugun tsanan talauci a zuciyarta. Duk wani abin da zai daidaita ta da ‘ya'yan masu kuɗi shi take yi a rayuwarta. Matsalar ta daidai ba ta da sutura irin nasu, wannan shi yake kawo mata cikas a rayuwar da ta sa kanta a ciki. Abu ɗaya da ya kai ya kawo har Salma ta sa har ya sa Salma ta fara wani irin yanayi, ta fara sake-sake, inda ta fara tunanin yadda za a yi ta samu kaya tuni za ta gyara musu zama in har suka kawo mata yayi. In ta samu kaya kuwa, in shadda ce, sai dai ta kai a rina mata ta ci gaba da sakawa ko da ta tsufa. Allah sarki, ba za ma a fahimta ba. In kuma atamfa ce ko material, sai dai ta kai a canza mata style ɗin ɗinkin ɗin in ya kwana biyu. Yanda duk wani ƙwaƙwar mutum bai isa ya gane ba, ƙaryar shi ya sha ƙarya ya ce ya gane. Satar takalmi da jakan da take yi a makaranta kuwa abin ba a magana. Ta yi digiri a wannan fanni, sai dai idan bata gani ba. Shigarta sai kawai ta sa ɗalibai ‘yan uwanta suka ɗauka ‘yar masu kuɗi ce, yanayin shigar da ta fara yi, amma ba ‘yar masu kuɗi ba ce. Shikenan. Haka rayuwar Salma ta ci gaba da tafiya, yayin da ta ci gaba da tafiya a jami'a har zuwa lokacin da Allah ya taimake ta.
Ta kammala karatu aka tura su sabis. Salma ta fi kowa ƙosawa domin a yi posting ɗinsu, har addu'a take sunanta ya fito a wani waje na daban. Allah ya taimake ta, sunanta ya fito inda aka tura ta garin Keffi a can jihar Nasarawa domin gudanar da bautar ƙasarta a can. Salma sam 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 bata so a tura ta Keffi ba, ta so sunanta ya fito a cikin garin Abuja ne a kai ta inda idonta zai ƙara buɗewa, domin ta so a kai ta Abuja. Amma ina zaune suke da ita da wata aminiyarta mai suna Firdausi, wacce aka fi sani da Fidi Fifi an Fifi Baby. Makwabciyarsu Salma ce sosai, yarinya ce mai nutsuwa da kamun kai, samsam halinsu ya sha bambam da na Salma. Allah ne dai kaɗai ya haɗa jininsu suke ƙawance tun daga yarinta. Makarantarsu ɗaya, ko hutu aka yi tare suke tafiya, sai dai a ɓangaren da kowa yake karanta daban-daban ne. Ita Firdausi business admin take karanta, yayin da Salma kuma take karantar medical doctor. Hira suke yi game da tafiyar su bautar ƙasa, inda dukansu gani suke yi kawai sun gama komai. Gari ɗaya aka tura su a cikin hukuncin Allah, wato garin Keffi. Allah sarki. Mutsu-mutsu take yi tare da wajen dogon tsaki ta ce, ni dai Fifi, a gaskiya garin Keffin nan samsam bai mini ba wallahi. Ni ban ma taɓa jin sunan garin ɗin ba, in ban da ma mutanen nan madadin su tura mu wani gari daban ko Abuja, sai su je su tura mu can wani gari wai shi Keffi. Salma ta faɗi magana cikin yanayin damuwa. Dariya Fifi ta yi sannan ta ce, idan ban da abinki Salma, menene abin damuwa a ciki? Mu dai iyakar mu idan muka dawo daga inda muka je sabis ɗinmu, mu koma can inda muke. Ni dai wallahi ya mini, domin ina so dama na dinga zuwa garuruwan da ban sani ba. Fifi ta ƙarisa zancenta cikin dariya da jin wani irin yanayi. Tsaki Salma ta ƙara yi a karo na biyu sannan ta ce, ni wallahi Abuja na so a tura ni, inda ido zai fi buɗewa. To idan banda abinki, ai tsakanin Keffi da Abuja babu nisa, 500 ne kaɗai kuɗin mota. Sannan garin Keffi fa an ce garin 'yan boko ne sosai da sosai, kuma babban gari ne, domin mafi yawanci waɗanda suke garin ma'aikatan garin Abuja ne. A can garin Abuja suke aiki. Akwai manya-manyan masu kuɗi a garin sosai. Idan har ɗan takarar gwamna gare su, ɗan takarar gwamna a gare su a garin yake. Akwai wadda ma na ji ana magana sunan shi wai meye ne, na manta sunan. Kin ga kuwa ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ba ƙaramin gari ba ne. Lallai ba ƙaramin gari ne zai samu haka ba. Murmushi Salma ta ce, shikenan Fifi, duk wannan bayanan naki ina kika same shi? Na ga ke kin ce baki san garin ba. Dariya kawai ta yi tare da cewar, ke dai akwai sokuwa. Kin manta yayana Nasiru a can yayi sabis ɗin shi? Ai duk shi ya bani labarin garin. Kin san ko ba halin shi ba ne ƙarya, bare kuma in ce ita ya mini. Farin ciki ne mamaye zuciyar Salma saboda ta gamsu da bayanan da Fifi ta yi mata, domin ta san yayan Fifi Nasiru mutum ne nitsatse ba maƙaryaci ba ne. Da wannan hirar suka yi sallama da Fifi, inda ta samu ƙwarin gwiwan tinkaran garin Keffi domin yin sabis ɗinta. Shirya kayanta take yi, iyayenta sun yi mata nasiha da faɗa sosai game da yi mata nasihar jin tsoron Allah, ta kama mutuncin kanta. Salma har da kuka na munafurci kamar ta yarda da shawarwarin iyayenta. Haka ta baro suka kama hanya suka nufo garin Keffi da ita da sauran ɗaliban da aka tura su garin Keffi. A lokacin da suka shigo garin Abuja, ji ta kamar ta ce a sauke ta a garin nan, domin garin ya mata mugun kyau da haɗuwa. Tana ji tana gani aka wuce garin ba tare da an tsaya ba. Da la'asar suka iso NYSC camp ɗinsu da yake can garin Keffi ranar Lahadi. Don haka masauki aka ba su kafin gobe Monday su gana da mahukuntansu. Da ƙyar Salma ta yadda ta kwanta da dare ya yi, ita dai burinta ta fita ta zaga domin ta ga yadda gari yake kawai. Fifi ce ta hana ta fita, amma ranta bai so haka ba saboda kwata-kwata ma tana ta mita don ba haka ta so ba. Washe gari da safe duk suka hallara inda za a faɗa wa kowa inda zai je ya aikinsa. Babban asibitin gwamnati na garin ɗin aka tura Salma mai suna FMC. Tun daga can bakin gate ɗin asibitin ɗin Salma ta fahimci lallai asibitin babba ne, duba da yanayin wurin ɗin da kuma yawan jama'ar da ta gani suna shige da fice a cikin asibitin. Haka ta je ta yi clearing na komai da komai nata, aka nuna mata ɓangaren da za ta dinga wakilta, inda babban likitan gurin Baya ƙasar ɗin, yana ƙasan Jamus, inda ya je wata semina da aka haɗa shi tare da manyan likitoci. Wannan takaitacce kenan. Washe gari da wuri Salma ta tashi, ta yi wankanta, ta shirya, ta sa uniform ɗinta na NYSC. Take ta kai aka rage mata su tsawo da faɗin wandon ɗin. Hakan ya sa idan ta saka wandon ɗin baya sauka har zuwa ƙasa, daga sama kuma ya kama ta, inda hips ɗinta suka bayyana sosai a cikin wandon ɗin, wanda haka ita ma rigar ta kama ta sosai. Ɗora ta kawai ta yayin da ta ɗora hular ɗin ta saka, ta sake gashinta a baya, sai wani uban gilas ɗin da ta ɗauko ta rufe idonta da shi. Tana gama shiryawa ficewa ta yi. A waje suka haɗu da Fifi, inda cike da mamaki take kallon shigan Salma, wacce ita Fifi ɗin dai har ma da ƙaramin hijabi ta saka kafin ta saka hular ɗin. Allah sarki Salma, kina da hankali kuwa? Wannan wata irin ɗabi'a ce? Dan Allah me yasa kika yi haka? Yanzu da kika yi wannan shigar, menene ribar ki, me marabarki da arniya? Kar fa bautar ƙasa ta sa ki mance da tarbiyya da kuma addinin ki da iyayenmu suka ɗora mu akan tarbiyyar mu. Dariya Salma ta yi ta ce, tabɗi, lallai kam ki bar wannan zance. Tana cin cingam sai ƙaƙas ƙaƙas take yi da shi. Ta ce, ban ga laifinki ba idan kika faɗi hakan, don ke kin ga kina da farin jinin samari ne shi ya saka. Ni kuma kin ganin nan ko kare bai taɓa tsaye da ni ya ce mini yana sona ba, don haka dole zan yi shigar da zan bayyanar da kyawun surata, ko Allah zai sa wani ya gani ya ce yana sona. Kin ga tafiyata na ma kusa yin latti, sai an jima. Tana kaiwa daidai nan ta yi ficewarta, tana juya mazaunanta gami da karkaɗa ta da kuma karkaɗa na shanunta. Fifi binta ta yi da kallo gami da jin kyamar hali da kuma ɗabi'un Salma. Addu'ar shirya ta yi mata, sannan ta nufi wurin da ita ma aka tura ta nata aikin. Salma tafiya take yi a ƙasa tana baza takunta, wadda duk inda ta wuce sai maza sun bi ta da kallo baki buɗe, amma babu wadda Allah ya ba wa ikon yi mata magana bare ya ce yana son ta. Tana isowa bakin titi, tsayuwa ta yi tana jiran masu mashin, domin a garin nan a lokacin babu masu keke napep sai dai 'yan acaɓa. Wata arniyar mota ne ta zo wucewa ta tsaya gabanta. Da mugun gudu motan ta wuce. Yawu Salma ta haɗiye sai da yawun ta tsinke gami da haɗuwar motar ɗin. Ji ta yi dama motar ta ce, har motar ta ɓace mata da gani, ta daina ganinta. Jiki a sanye ta hau mashin ɗin da ya zo ya tsaya a wurinta, ta nufi gurin aiki. Lokacin da ta shiga asibitin, gabanta ne ta ji yana mugun faɗuwa, har sai da ta kasa daurewa. Da ƙyar dai ta daure ta ƙarisa cikin asibitin ɓangaren su. Ba ƙaramin gigicewa ta yi ba da ganin motar da ta wuce ta ɗazu ta yi fakin a parking space ɗin wannan gurin. Shigowa ciki ta yi, sai dai ta yi mamakin ganin kowane ma'aikaci wadda ya mai da hankalin shi kan aikin shi, saɓanin da kowa ke shagalinsa. Gurin wata nurse ta nufa ta ce mata, lafiya kuwa na ga kowa ya nutsu, ko dai wani patient ɗin ya mutu ne? Juyowa kawai ta yi, jawo ta gefe Mary ta yi, sannan ta raɗa mata a kunnenta. Oga ne ya dawo unexpected, ɗazu ya shigo, shi yasa kika ga kowa nutsu. Waye oga kuma da har zai sa kowa ya nutsu, kowa ya irin wannan nutsuwar, waye shi haka? Toshe mata baki ta yi tare da cewar babban doctor kenan a wannan asibitin, shine ya dawo daga seminan da ya tafi. Ido Salma ta zaro tare da cewar tabɗi, to shine kowa zai wannan nutsuwa haka? To babu damuwa, amma kun cika tsoro wallahi, kun cika tsoron shi da yawa, sai ka ce wani mala'ikan mutuwa. To ni babu ruwana da wannan tsoron, ki je ki kwashi gaisuwa, ga ofishin shi ta, kuma wallahi ki yi taka tsantsan, ki taka a hankali, domin baya son rai ne ko kaɗan, kuma baya son surutu. Gashi ke kuma da shegen surutu kike, kuma wallahi shine zai dinga kula da lamuranki da komai naki har ki gama abin da ya kawo ki. Dariya Salma ta yi, sannan ta juya ta nufi ofishin da Mary ta nuna mata. Da sallama ta tura ƙofar ofishin ɗin ta shiga. Wani ni'imantaccen kamshi ne ya daki hancinta, wadda ko ba a faɗa mata ba ta san lallai turaren nan mai tsada ne. Idanunta ne sauka akan ƙarfen da aka rubuta sunan da yake ajiye a wurin akan tebur ɗin nan da ke gaban shi, wadda shi kuma ya juya wa teburin ɗin baya, yana jujjuyawa akan kujeran ɗin. Dr. Najib Hassan Alkanawi kenan, shine sunan da ta ga an rubuta, Dr. Najib Hassan Alkanawi. A hankali ta furta, "Nice name." Guri ta samu ta zauna ba tare da ta jira ya amsa mata sallamar ba, bare kuma Ya kai ga bata izinin zama. Zaman ta ke da wuya ta ji wata murya wacce tun da take a rayuwarta bata taɓa cin karo da muryar namiji mai daɗi irin ta ba. "How dare you to come into my office and sit without my permission? Get out right now, useless." Ya yi magana ba tare da ya juyo ya kalli koma waye ba. Wadda kamshin turarenta da ya ji ne yasa ya tabbatar masa mace ce ta shigo masa ofishinsa, saboda turaren ɗin na mata ne wannan kamshin. Salma jikinta har bari yake yi ta miƙe ta fice daga ofishin, zuciyarta na mata wani irin zafi da ƙuna, kuka take so ta yi saboda tunda take a rayuwa ba a taɓa ci mata mutunci irin wannan ba a rayuwarta. Nan take ta ji tsanar likitan nan ya mugun shiga zuciyarta, tsanawa mai tsanani kuwa. Allah sarki. Littafin 'yar bautar ƙasa kenan. Take ta samu guri inda babu yawan mutane ta zauna tana share hawayenta. Tsanan doktor nan ne ya ƙara shiga zuciyarta. Mary ce ta zo wucewa ta ganta, da sauri ta zo ta ƙariso gurinta. "Ko fa Salma, lafiya na ganki a zaune a nan, ko dai doktor ya sallame ki ne?" Tambayar ta ta yi cike da kulawa. Tsaki Salma ta yi ta ce, "Wannan ɗan akuyar likitan ba shi da mutunci. Kar ki ga irin koran karen da ya mini da wulakanci don kawai na shiga ofishin shi ba tare da ya bani izini ba, har ma da sai mini useless ba. Ke ma Salma, me ya kai ki? Tun kafin ki je fa sai da na faɗa miki halin likitan nan baya son raini a rayuwa. Shi kuma da kika gan shi nan ba haka yake ba, abin da kika yi raini ne a gare ki, shi yasa ya miki haka." Mary ta yi magana fuskanta ɗauke da damuwa. Wani tsaki Salma ta ƙara ja sannan ta ce, "Ya yi kyau, ni kuwa zan yi maganin shi, tunda ni zai nuna wa son girma, uban waye baya so a girmama shi?" Salma ta yi magana tare da miƙewa, sai zan yi maganin abin. Dariya Mary ta yi sannan ta ce, "Can ta matse miki, ko dai can ta matse miki ko ta matse mishi ba, wallahi ke za ki ɓata wa kanki lokaci kuma ki ɓata takardunki a banza. Wannan likitan ya wuce tunaninki, shi aikinsa yake yi, wahalarsa ta riga ta ƙare. Yau in kika bari ya tashe ki, ya kore ki ko ya ɓata miki takardu, wallahi kin gama wahalan banza da duk wani abin da kika yi a jami'a, komai ya tashi a banza. Shiru Salma ta yi tare da nazarin maganganun Mary. Ita ba wai karatun da ta yi ne asara a gare ta ba, kuma ba wai wahalan da ta yi ne ya dame ta ba. Babban tashin hankalinta a ce ya ja an kore ta daga bautar ƙasa shine kaɗai tashin hankalinta. Jikinta a sanye ta juya ta koma ofishin ɗin. Sallama ta yi bai amsa ba, sai da ta kusa minti 20 tana tsaye a wurin kafin ya amsa sallaman. Kana bayan mintuna 5 ya bata izinin shiga. A tsorace ta shiga ta samu guri guda ta rakuɓe, bakinta na rawa ta ce, "Good morning, sir." Ko kallonta bai yi ba, yana rubuce rubucensa a wani fayil, sannan ya ce, "Who are you?" Tambayar ta yi lokacin da ya ɗago da ido ya kalle ta. Wow, ita kanta Salma sai da ta ji wani irin yanayi. Likitan nan kyan shi ya kai kyau ta kowane ɓangare ya haɗu, duk da dai tana jin tsanan shi a ranta, amma hakan bai hana ta ganin tsantsar kyan da Allah ya bashi ba, domin duk hasadanka ga wadda baka so, to ka sha ƙarya ka ce haɗuwan shi bai haɗu ba. I'm Salma Hadi from ABU Zaria. Ƙara ɗago kansa yayi yana ƙare mata kallo, sannan ya mutsa fuskarsa ya ce, "Da kyau. Ke ba musulma ba ce?" Jefo mata tambaya ya ba tare da ya ƙara kallonta ba. Ran Salma in yayi dubu ya ɓaci game da irin rainin wayon da likitan nan yake yi mata, amma kawai daurewa ta yi ta haɗiye duk abin da ya zo mata, ba za ta bar shi ya ci bulus ba. Murmushi ta yi tare da ɗan sosa kanta alamar jin kunya, sannan ta ce, "Doctor kenan. Ashe dai da gaske ne da ake ce duk likita ba musulmi ba ne, idan ka ga musulmi kana gane shi. A yanzu ne na yadda da zancen mutane da suke bayani akan haka. A da ban yadda ba, sai gashi yanzu na ga misali a kanka, tun da gashi kallo ɗaya kai mini ka fahimci cewar ni musulma ce." Ta kai ƙarshe a zancenta, fuskar ta ɗauke da wani murmushin kila. Ko kallo bata ishe shi ba, ba tare da kuma ta sa ran zancen nata zai ɓata mishi rai ba ko kuma ba haka ba. Ci gaba ya da rubutun shi, sai da ya gama rubutun da yake tsab ya miƙe zai fice, sai da ya je bakin ƙofa sannan ya ce, "Ƙarfe 7 dot, ki tabbatar da ƙarfe 7 ya same ki a gurin aiki. Ko ranar Sunday ne, ƙarfe 7 ya same ki a wurin aiki. In ba haka ba sai dai ki haƙura da zuwa a wannan ranar, ko kuma ki haƙura da sabis ɗin baki ɗaya.
Idan kika kuskura kika ɓata mini lokaci ko da da minti 1 ne akan lokacin da na ɗora, kika ɗora akan hakan, to zan ɗora miki a takardunki, kana zan koyar da ke hankali da yadda ake magana da manya. Duk da cewa ranar Friday ba zuwa aiki nake ba saboda masallacin Juma'a da zan je, tuƙi ya tara. Am Najibullah Alkanawi, ba na ɗaukar raini. Yana kaiwa nan ya fita ya barta a ofishin ɗin, sai juye-juye take. Tabbas ta lura sai ta nuna mishi kalanta ta ainihi tukunna zai sa ya kiyaye ta. Ta jima a ofishin nasa tare da tunanin da take kafin daga bisani idon ta sauka akan wasu kuɗin da suke zaune akan tebur ɗin nan yan dubu-dubu, wadda daga gani ta san mantawa ya da su a wannan wuri. Cike da sauri ta ƙarisa gurin ɗin ta kwashe kuɗin kawai ta ƙirga su. In ta ga 10,000 ne, da sauri ta tura su cikin breziyanta ta fice daga ofishin tare da jin yau take sallah a gurinta, dama kuɗin hannunta sun ƙare. Yar bautar ƙasa kenan, littafi na ɗaya. Nazara Muhammad Mahmud. Cike da farin ciki Salma ta koma masaukinta, domin kuwa tun a hanya ta tsaya ta yi sayayyan duk abin da ta san bata da shi, sannan ta ƙarisa gida. Fifi ta yi mamakin ganin Salma da kuɗi wadda ta san bata da kuɗi, don haka tambayar ta ta yi, "Salma, ina kika samu kuɗi har haka?" Dariya ta yi kawai ta ce, "Haba da Allah, tsintan su ne a wurin aiki." "Wata irin tsinta kuma? Wannan kuɗi ta fi ƙarfin tsinta, kuɗi mai yawa haka? Waye ya faɗa miki idan aka tsinci kuɗi kashewa ake, ko kuma in ka tsinci kuɗi ya zama naka? Ba haka abin yake ba. In ka tsinci kuɗi ya zama dole ka yi cigiya. Na san baki yi cigiya ba. Haba Salma, me yasa kike irin wannan rayuwar da bai dace da ke bane?" "To uwar ile, ni da na tsinci kuɗin na kuma kashe su za ki dame? To kar ki dame ni kuma ke ko ma mutum me yayi ma, wai ma me ne ruwanki? Komai ne idonki yana kai. Da Allah malama ki rage sa idon nan, ni ba na son hakan ɗin." Fifi bata sake magana ba illa zuba mata ido da ta yi. Washe gari kuwa da ya kama, tunda asusu ba Salma ta shirya, ƙarfe 6 ta tuna gama komai ta nufi gurin aiki. A can ƙarfe 7 ta yi mata. A ɓangaren su ta riga kowa zuwa, domin haka ofishin ta shiga ta yi zamanta. Bata jima ba ta fara jiyo hayaniyar mutane a waje. Tana a zaune Mary ta shigo. "Salma, ke ce da safe haka kamar wacce ta kwana a nan?" An tsaki ta yi ta ce, "Wannan ɗan bala'in ne ya ce kar na kuskura na bari 7 ta yi ban zo gurin aiki ba, shi yasa kika ganni a nan da wuri." Ta ƙarisa magananta cikin yanayin damuwa. Dariya Mary take hada tuntsarewa da dariya, sannan ta ce, "Kin faɗa tarkon doctor kenan. Ki ta addu'a Allah ya raba ku lafiya, domin ba shi da daɗin sha'ani a rayuwa, kwata-kwata wuyar sha'ani ne gare shi." Salma shiru ta yi kawai domin ta shiga nazari a wani irin yanayi na zuciyarta. Dr. Nazib ƙarfe 8 ya iso asibitin ɗin, kai tsaye ofishin shi ya shiga. Yana gama zama ya kunna kwamfutan da yake wurin ɗin wanda ya haɗa ta da kyamara domin ganin abin da ya wakana a ofishinsa. Ashe dai akwai kyamaran da yake wurin ɗin. Ba ƙaramin mamaki ya ba lokacin da ya hango Salma ta kwashe masa kuɗin da ya bari akan tebur jiya, wadda shi in banda yanzu da ya gani ma shi ya manta da wannan kuɗin ma. Mamaki ya kama shi ya ce, "Tabɗi, she is beautiful, amma kuma ba ta da hali mai kyau. Kyakkyawa ce amma ba hali mai kyau. I will make sure that I play with her. Zan yi mata abin da za ta yi mamaki. Lallai kam." Wani murmushi na gefen baki yayi. Jin doctor ya zo ne yasa Salma ta miƙe ta nufi ofishinsa. Sallama ta yi, bata jima ba ya amsa ya bata izinin shigowa saboda da abin da ya kulla a ran shi. Tana shiga ta ga ya ƙure ta da ido har tsarguwa sai da ta yi. Ya ta kama ɗan soshe-soshe cike da jin kunya da rashin gaskiya ce, "Have a seat." Abin da ta ji ya faɗa kenan. Jiki a sanye ta zauna ta gaida shi ya amsa. Daga haka bai ƙara sai mata komai ba, ya fara duba marasa lafiya wadda suke dukansu mata ne, kasancewar shi likitan mata ne. Tambayoyi yake yi tare da jefa wa patient ɗin shi tambaya, har kunya suke ba wa Salma tambayoyin da yake musu a'a game da matsalansu. Wani wurin ya kamata a ce ya ɗan rufa, amma ko a jikin shi ita dai tana sauraron su ne, tana kuma ɗaukar abubuwan a littattafanta. Abin da take yi kenan, ganin ba za ta iya riƙe su a ƙwaƙwalwarta ba. Bai dakatar da ita da abin da take yi ba, kuma bai dakata da duba marasa lafiya ba sai da azahar. Don haka miƙewa ya yi tare da cire agogon shi ya shige toilet da ya yi alwala ya zo wuce masallaci. Yana sane tamkar ya manta haka ya ajiye agogon. Ya ajiye kuɗi a gefe, kuɗin da ya kai ₦100,000. Yana fita Salma ta ƙarisa inda takardun gurin suke ta adana, ta miƙe za ta fita.
Nan ne idonta ya sauka akan agogon shi da ya ajiye da kuɗin da ke gefe. Ta kalla tana tunanin ɗauka, tana jin tsoro. Ƙarisawa ta yi gurin agogon, sai dai ina, abin da ta hango a ƙasan tebur ɗin ne ya fita da mata da hankali, domin kuɗi ne masu matuƙar yawa da ta gani. 'Yan 1,000 ne da yawa a wurin. Jiki na ɓare ta sa hannu ta ɗauki ɗauri ɗaya. Har ta tafi sai kuma ta dawo ta ƙara ɗaukan ɗauri ɗaya. ₦200,000 kenan. Cikin aljihunta ta zuba kuɗin nan ta fice daga ofishin da sauri. Jakarta ta zuba kuɗin, sannan ta yi sallah, ta koma ofishin doctor tana addu'ar Allah da ya sa kar ya duba kuɗin nan. Shi kuwa doctor yana sane duk abin da nan ya ajiye waɗannan uban kuɗin a wurin ɗin domin ya ga iya ƙarshen satanta, ya ga kuma yadda za a yi. Idan kuwa ya ga iya ƙarshen satanta, to zai san me zai. Lallai kuwa a lokacin da ya dawo daga masallaci ya sake duba kyamaransa, da ya ga babu abin da ya ga iya abin da ta taɓa, dariya kawai ya yi bayan ya ga abin da ya faru. Ya yi mamaki sosai. Daga ƙarshe abin sai ya fara bashi dariya. Ba abin da ya fi bashi dariya ma kamar yadda ta ɗauki na farko. Har ta tafi kuma hakan bai ishe ta ba, ta dawo ta ƙara karo na biyu. Ya ƙyale ta, ya kau da kwamfutan gefe, ya shiga tunanin ta ina zai bullo ma wannan yarinya ne mai hannun ɓera da aka haɗa shi aiki da ita. Sallamar Salma ne ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Izini ya bata akan ta shigo. Tana shigo miƙe a fusace ce, "Uban waye ya ɗau?" Bata jira ya gama magana ba, jikinta na rawa, baki na karkarwa, ta ce, "Wallahi doctor, ni ban ɗauka maka kuɗi ba." Dariya ta kama shi kamar zai tuntsire da dariya, ganin yanayin da ta shiga ne har ma da wani irin yanayi. Ya daure ya riƙe dariyan shi, ya sake duban ta, ya daka mata wani uban tsawa ce, "Kin ji na ce miki an ɗauka min kuɗi ne? Baki jira kin ji na yi magana na ba, kawai zaki katse ni da cewar ke baki ɗauka min kuɗi ba. Takaddun da nake aiki a kansu nake tambaya waye ɗauke su, da kike magana min wai wai baki ɗauka min kuɗi ba. Ni ba a ɗauka min kuɗi ba." Wata uwar ajiyar zuciya Salma ta ajiye har da dafa ƙirji, ta fara jinginuwa da bango tare da limshe idonta na 'yan mintuna. Dariya sosai ta kama doctor, amma haka ya danne yana jin abin a cikinsa. Salma baki na rawa, gumi na keto mata, ta ce, "Ni ce na kwashe na zuba maka a cikin lokanka, bara na ɗauko maka." Kamar mazari ta miƙe ta nufi lokar ta ɗauko takardun ta bashi, suka ci gaba da duba patient. Lokacin da lokaci zuwa lokaci doctor yana lura da yadda take ta faman sake ajiyar zuciya da zufan da yake karyo mata duk da sanyin esin da ke ofishin. Haka suka yi ta duba marasa lafiya, tana rubuta abubuwan ɗin har zuwa lokacin da lokacin tashinsa ya yi. Jikinta na bari Salma ta fice daga asibitin ɗin. A ƙafa take tafiya domin gaba ɗaya a rikice take, ta kasa tsaida mashin ɗin har sai da ta yi nisa, abinda bata saba yi ba. Motar doctor ne ya zo ya sha gabanta kaɗan inda ya rage tafiya. Tamkar za ta sake fitsari a wandonta take ji saboda tsabar tsoron da ta yi. Kasa ci gaba da tafiya ta yi. Shi kuwa yana ganin hakan ko yanayin da ta shiga ne ya gama observing ɗin komai a kanta. Da ƙyar ta ƙariso inda motar yake, ta ɗan risina ta gaida shi. "Shigo mu tafi na rage miki hanya," doctor ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Da cewa za ta yi ta gode, amma kuma ina, ta ji tsoro kan ran shi ya ɓaci, watakila ma ya gano ta. Hakan ya sa in ya gano ita ta ɗauka masa kuɗi to zai tozarta ta a gurin. Don haka bata yi masa musu ba, ta shige mota suka tafi. Tana rungume da jakarta ta kasa sakewa, haɗe da jan jakar ɗin nan tana riƙe da shi tamkar wani abu mai muhimmanci ne a ciki. Doctor ya wurga mata tambaya. A kiɗime take ta waigo tana kallon shi. "Hala dai jakar nan take akwai wani abu mai muhimmanci a ciki wadda har yasa kika kasa nutsuwa kike rungume da jakan haka?" A kiɗime da razana ta waigo take kallon shi, bakinta na rawa. "Wallahi kuɗi ba kuɗi na ne a ciki ba, kuɗi ne a ciki amma ba nawa bane," ta bashi amsa tare da ƙara riƙo jakan da kyau. "Ke, ko dai kunnen ki baya ji da kyau ne? Ni kan ina kika ji na ambaci kuɗi ne da kike mini maganan kuɗi?" Jan bakinta ta yi shiru, ta kasa ma nutsuwa har suka shigo masaukinsu inda ya sauke ta. Ta sauka daga motar, ya leƙo da kanshi ta windo ya ce, "A kashe kuɗin lafiya." Yana faɗan hakan ya ja motar shi ya bar ta a wannan gurin tare da nazarin kalaman shi. A ƙarshe dai ta ƙara nazari da kyau, a kashe kuɗi lafiya, to me yake nufi kenan? Salma ta tambayi kanta. Rashin amsa ne yasa ta juya ta wuce kawai zuwa ɗakin su. Wanda kuma ni ma duka duka anan nake cewar alhamdulillah.
A nan zan huta cikin littafin 'Yar Bautar Ƙasa, littafi na ɗaya. Sai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na biyu, wadda tare suke da ɗan uwan shi, domin jin cikakken labarin.